Shay'a. Abu na farko, kar ku saki ku yi tarayya da shi da komai, kar ku mai tarayya. Abu na biyu, wa bil walidaini ihsana. Allah ya ce game da iyayenku mahaifa, uwa da uba, Allah ya ce ku kyautata musu iyakar kyautata. Wannan shine salo da Alkur'ani ya zo da shi. In ka ji an yi maganan kar a yi wa Allah shirka, a kaɗaita Allah da bauta, Allah sai ce to a bi uwa da uba a kyautata musu. Bayan hakkin Allah a kanka, ba hakki mafi nauyi a kanka kamar hakkin mahaifanka. Yanzu kaga yadda Alkur'ani ya koro bayani daki-daki, daga na ɗaya sai na biyu, haka za a yi ta tafiya. Wa bil walidaini ihsana, Allah ya ce mahaifa uwa da uba, Allah ya ce ku kyautata musu iyakar kyautatawa. Uwa da uba ƙure maneji ake wajen kyautata musu. Nan gashi ya ce Allah tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Wani ku ya ce wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana.
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا.
Wani ku ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا.
In dai ka ji an ce kaɗaita Allah da bauta, to karatu na biyu shine kula da uwa da uba. Kula da uwa da uba, kar ka yi wasa da iyayenka. Kar ka yi wasa da iyayenka. Wani ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce mishi, ya manzon Allah alaihi salatu wassalam, ayyun nasi a haƙƙo bi husni sahabati? Ya ce a cikin mutane wa ya fi cancantar jin daɗin mu'amala da ni, wa ya fi cancantar ya more ni, ya more alkhairaina? Ƙala sallallahu alaihi wasallam, ummuka. Annabi ya ce mamarka. Bai ce matarka ba, ya ce mamarka. Ƙala sai ya ce thumma man, bayan ita saiwa? Annabi ya ce ummuka, mamarka. Ya ce bayan ita fa manzon Allah? Ƙala ya ce ummuka, mamarka, sau uku. Ya ce bayan ita fa manzon Allah? Ya ce abuka, babanka. Man a haƙƙun nasi bi husni sahabati? Ya ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wane ne ya fi cancantar na kyautata mishi a cikin mutane duka? Annabi ya ce ummuka, mamanka. Ƙala thumma man? Ya ce sewa? Ƙala ummuka, ya ce mamanka. Ƙala thumma man? Ya ce manzon Allah sewa? Ƙala ummuka, ya ce mamanka. Ƙala thumma man? Ya ce sewa? Ƙala ya ce abuka, babanka. Uwa da uba kyautata musu ake na ƙarshe iya ƙarfinka. Inda ba a bin su shine idan sun ce a saba ma Allah. Nan kuma tun da hakkin Allah ya fi ƙarfin nasu, yanzu dole su yi haƙuri da nasu a bi Allah. Amma in ba a kan saɓon Allah ba ne, uwa da uba sai inda ƙarfin ka ya ƙare. Kar ka yi wasa da iyayenka. Kar ka yi wasa da iyayenka. Kar ka yi wasa da iyayenka. Yau ka kalli yadda rayuwar mutane suke. Ai dole hau ya bi jama'a yadda kawai suke riƙe iyayensu. Yanzu wannan hadisi ne, sahabi ne ya tambayi annabin rahama alaihi salatu wassalam, ya ce duk duniya wa ya fi cancantar morana, ya fi jin daɗin alaƙa da ni? Annabi ya ce mahaifiyarka. To wani abokinsa ma ya fi moransa akan mahaifinsa. Abokinsa ya fi amfanarsa a kan mahaifinsa. Abokin zai ɗaga waya ya kira shi, in yana da 100,000 ko 200,000 ko 500,000 ya tura mishi. Yanzu zai tura mishi abin da yake buƙata. A shekarar za ka samu bai taɓa ba mu ubansa 100,000 ba. Abokinsa zai zo ya ɗauki motarsa ya tafi Kaduna, Kano, duk inda yake so ya tafi. Idan ubansa ya zo inda ya zo sai ya sa shi a tasha a kai shi inda za a kai shi. Haka ne ko ba haka ba? Za ka samu uwarsa da ta haife shi, uwarsa da ta haife shi har yanzu tana gidan gadon da ubansa suka zauna da uwar, a nan take zaune, shi kuma yana tare da matarsa a Abuja, komai suna yi.
Haka ne ko ba haka? Wallahi wani bayan gidan matarsa ya fi ɗakin mamansa kyau. Bayan gidan matarsa ya fi ɗakin mamansa kyau da tsafta. Haka ne ko ba haka?